Wannan baiwa Allah Husaina Ilyas, na ga kun ga tattaunawa da aka yi da ita game da halin da ta samu kanta game da mijinta. So na san ko ba komai, na san labarin nan watakila ko muna da tabbacin insha Allah ya isa zuwa ga hukumomi. So abin da muke so mu kankara shine akwai buƙatar hukumomi na farko su yi bincike game da ingancin wannan al'amari. Idan akwai wani laifi da wannan mutumin ya yi, su fito da laifin su bayyana wa duniya. Idan babu laifin da ya yi, in har abin da aka faɗa gaskiya ne, daga zuwa ya je yi sallah kamar yadda ta faɗa a labarin shine ya fada cikin wannan masifar, to muna kira ga hukuma ta yi gaggawan hukunta wanda ya wannan al'amari don ƙasar nan ya zauna lafiya. Domin ayyana irin wa'innan mutanen, aje su ba tare da ɗaukar mataki kan zalunta da ake masa ba, ƙasa tana faɗawa masiba dalilinsu. An fahimta? Sannan magana da na yi ɗazu ya sa wani soja ya turo min da wani jawabi, yake cewa, "Malam, idan na gaya maka adadin mutanen da ake wa irin wannan a aikin soja za ka yi mamaki." Ya ce suna da yawa. Ya ce wasu ma kawai ma sauƙin da za a musu, wasu a kore su a aikin soja. Ya ce wallahi ba a ɗaukar lokaci za a ga an kori soja 15, 10 daga aiki. Wasu abubuwan kawai interest ce ta wasu, ba wai saba dokar aiki aka yi ba ko wani abu makamancin wannan. Kun ga wannan al'amarin, a ce maka soja na farko, kun san al'amarin da yake mafi mahimmanci a ƙasar nan jama'a, babu kamar aikin tsaro. Dan idan tsaro ta samu matsala, to ina ga ba wani abin da zai kuma existing, komai zai lalace, saboda ba wani abin da yake tafiya daidai sai da tsaron. To idan aka sa ma mutane tsoro ta hanyar irin wannan abubuwa, to wallahi matsalar da za mu samu a ƙasar nan ma kaɗan muka gani. Saboda haka ina kira zuwa ga hukumomi, wannan baiwan Allah abu mata haƙƙinta. Kuma mu ba za mu yadda ba a matsayinmu na wanda muke iya faɗa a fuskan addini mu yi shiru da bakinmu game da wannan matsala. A duba mata haƙƙinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa, "Kaifa yuqaddisu Allahu qauman la yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim?" Yaya Allah zai tsarkake mutane alhali mutumin da aka danne wa haƙƙi ba za a iya ƙwato mai haƙƙinsa ba sai dai Allah ya isa? Annabi ya ce ta yaya mutane za su samu tsarki a wajen Allah, su samu sauƙi da rahama a wajen Allah, bacin ana irin wannan abin a cikin al'umma? To irin wannan muke kira zuwa gare su. Lalle abin da za mu iya yi shine mu gaya muku, kuma duk inda ku kuma ku haura bincike, ku sa bincike game da ire-irensu za aka musu irin wannan hukuncin ko kuma aka musu abubuwa makamantan wannan ba tare da an ɗauki matakin da ya dace ba, ko kuma ba tare da an yi abin da ya dace ba. Wace irin laifi ne wannan mutum zai kuma ba za a kai shi kotu ba, ya shekara wajen 6 ana mishi azaba, kuma a ce a ƙasar da demokuraɗiyya ake, ba mulkin soja ake ba? Inda mulkin soja ne sai mu ce mulkin soja ne, amma a ƙasar da demokuraɗiyya ake ana irin wannan abin. To kamar yadda abin nan ya fito fili kuma aka bayyana, zama lafiyan ku, ku fito ku bayyana mana gaskiya, me yake faruwa, me tunda yanzu an ji ta bakinta. Kuma dama yanzu za ka yi hukunci shine me, idan mutum ya fito ya yi magana, to alama fa da yake nuna magana shi gaskiya ne in kuka yi shiru ba ku fito kun kare kanku ba. Shi kuma wanda ake toma an faɗi sunan shi kuma an yaɗa hoton shi a media. Muna so mu ji shi kuma bayanansa, ba bayanan kowa ba, shi ya fito ya jawabi. Sannan ai mijin nata yana nan ko baya nan? Bai mutu ba. Shi ma a ba shi dama ya jawabi. Shekara 6 mutum da iyalansa har sai da ya haukace, wacce irin laifi ne yi? Ni na ce wallahi ba sallah ba ne kadai, akwai wani abu a ƙasa, akwai wani abu a ƙasa. A bayyana wa mutane gaskiya, wannan ciwon ba nata ba ne, ta al'umma ne gaba ɗaya. Kuma wani babban abin bakin ciki, mutumin nan musulunta yayi, an ce musulunta yayi. Kusan duk a ƴan uwansa an ce shi kadai ne musulmi. Eh, shi kadai ne musulmi, shi yasa ƴan uwan suka yi watsi da lamarin nasa, ita kadai ta tsaya masa. Wannan abin muna so ya isa har ofishin shugaban ƙasa ya duba wannan al'amari. Ire-irensu su an ce suna da yawa, a duba a kwato musu haƙƙinsu. Yanzu sojan nan fa da aka ce ya fito ya yi magana game da issue na insecurity da ke damun arewa, wani majiyan ma fa ana ce an kashe shi.
Kun gane wannan sojan da bidiyon shi ke ta yawo yake cewa manyan su ne matsalan? Wallahi a wani labarin nake ji dai, ban dai san ko ta inganta ba, an ce wannan ma sojan an kashe shi saboda wani al'amari ne da yake gidan soja, malam, na mugunta. To a haka za mu riƙa jin jarin 'ya'yanmu da kannanmu da 'yan uwanmu su riƙa shiga aikin soja, kuna cin zarafin su a haka? Duk fa wanda ya shiga wannan harkar fa, kai ka san ba ya shiga ba ne saboda yayi kuɗi, dan ba harkar da za ka yi kuɗi ba ne. Nawa ake ba su albashin? Nawa allowance nasu da zai rasa ransa ba za ma a taimaka wa iyalansa ba? Kaga wannan al'amari ne mai girma. Wannan al'amarin ya kamata ba ma maganan mu ba ne, duk jagororin arewa ku yi magana. Dole a samar da mafita game da wannan baiwa Allah da 'ya'yanta. In banda ma ya samu jajirtacciyar mata, hakan ma zai yiwu. Wannan kuma ya isa ku gane darasi. A duniya baka da wacce take zama rayuwarka kamar matarka. Dan idan ana maganan aure, ba ku san aure ba ne. Shi yadda musulunci ke kallon aure ya wuce yadda ku kuke kallon sa. Shi yasa zaka je musulunci yana kwadaitarwa ku kyautata wa iyali, ku kyautata wa iyali, saboda kyautata wa iyalin yana ɗauke wani abu na cin amananka. Zai baka dama ka san cewa wannan matar rayuwarka gaba ɗaya yanzu ka coka yana wa yana hannunta ne. In ma wani cutar da kai za a yi ta hanyarta ne. Ka auro wa kanka matar da za ta zama maka uwa a rayuwa, ba kyale-kyale da matasa ke nema yanzu ba. Fara, doguwa, mai diri shi ne damuwar shi, amma me zai biyo baya? Dukkanin kuma ma'aurata ne, kun sani. A duniya ba abin da ke taimakon mutum bayan ka auri mace bayan kyanta. Za ka ga in ma kyau ne, karkari shekara ɗaya ya gama burge ka, yanzu halinta ne kake kallo, halinta ne kake kallo. Yanzu wannan matan ba ƙaramin darasi ta ba wa duniya ba. Ina samari kuke? Ku ɗauki darasi. Wannan zai gaskata maka abin da manzo Allah yake faɗa, yace ana auren mace dan kyanta, dan nasabarta, dan addininta, dan kuɗinta. Annabi ya ce ku zaɓi mata mai addini, ya ce tarbat yadaka. Magana manzo Allah bai fito nan ba. Manzon Allah shi kanshi ya samu sauƙi. Bala'in da annabi ya gani a rayuwa bai samu sauƙi ba sai bayan auren Khadija. Wajen ta yake zuwa ya samu sauƙi. Ita ta tsaya mishi a rayuwa. Ka je ka duba irin sacrifice da Khadija ta yi, ba wata mace da ta taɓa wa mijinta irin wannan sacrifice din. Duk matan manzon Allah sun ci gajiyar sa ne bayan ya zama wani abu, ba wanda ita ta taimaki manzon Allah. Shi yasa a duniya ya kasa manta da ita, yana ambatanta Khadija, Khadija. Nana Aisha ta ce, haba manzon Allah, abin yayi yawa, Allah bai canza maka da wanda ya fita alheri ba? Tana nufin ita. Yace wanda ma ta kai ta ba Allah bai kawo bare ma wanda ta fita. Mace, ka duba yadda musulunci ya kalli mace, ya ce mafi alherin sadaka da zaka bayar, annabi ya ce shine abin da zaka ba wa matarka. Bai ma kira mahaifiya ba, saboda mahimmancin abin da ya shafi kula da wa. Saboda yau in ka mutu, ka kwanta ka mutu, a duniya kowa zai iya watsewa ya bai 'ya'yanka, ita kadai za ta rage ma 'ya'yanka. Duk wanda ka taimaka zai dawo ya koma. Wasu sun yi taimakon kwana 2 ne, shikenan, daga ƙarshe ita za a ba mu rigima. To amma sai ka ga wani ba wanda yake wa bakin ciki sai matar shi. In taimako ne zai ba wa kowa ya hana matar shi. Da ta yi magana ce, me kika rasa? Ki rasa ci, ki rasa sha. To wallahi wannan al'amari ne da ya kamata mu sani. Matasa, ku san irin matan za ku aura. Wannan darasi ne. Ita kadai ta tsaya mishi, ka duba irin wahalar da ta yi a nan Abuja, ta kai sati 3, mahaifiyar shi ta zo kwana ɗaya ta wuce, amma ita sati nawa? 3 tana kai komo kan mijinta. Abinda za a bata ma ta riƙe 'ya'yan babu. Ita take faɗi tashin sana'a da za ta yi ta taimaki 'ya'yan. Wannan fa bai mutu ba, wannan ka ya ga ayan Allah. To saboda haka muna kira zuwa ga gwamnati, wannan al'amari a duba shi. Shi kuma sojan nan da aka zo ko aka yi magana ko ka fito tun wurin, ba ka ba za mu fara tsine maka wallahi. Tun wuri ka fito ka fara ka barantar da kanka, da gaske ne abin da aka zarga ko ba haka ba ne? Ku faɗi laifin, in ba haka ba wallahi za mu fara mushi mummuna addu'a, dan zaluncin yayi yawa.
Shekara 6, malam? Eh, wata doka ta bayar da haka? Allah ya shirye da mu. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka amintar da mu. Allah ka bata mafita. Daga ƙarshe, akwai wani bawan Allah da ya turo min da sako da zo cewa dan Allah in nemo ita wannan baiwa Allah, yana so zai tura mata kuɗi. Ni ma ban san ko zai tura mata ba. Da ya ce da Allah, ɗazun nan na ga saƙon shi ta WhatsApp, ya ce da Allah in taimaka mishi in nemo ta. Ya kalli abubuwa, yana so da Allah zai tura mata da nashi wani gudunmawa da zai tura mata. To ni ban san ina take ba, ban san kowa ba. Mai yiwa karatun nan wani in ya gani, da Allah in ya san wanda yake shi, me suna wannan mutumin da yake interview da ita? Eh, Ahmad Isa ko? To idan saƙon nan ya kai ga Ahmad Isa, muna so ya hada mu da nan matan nan. Shi ya ce direct yake so abin ya je wajen ta, ba wani yake so ba. Saboda haka muna so a haɗa mu da a ba mu numban ta, to sai a ta tura akan numban ta, shi ya tura mata kuɗi. Wannan shine saƙon. Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Allah ya biya masa bukatunsu. Allah ya yawaita mana ire-iren su. Mutanen Maiduguri, muna muku jaje abin da ya same ku na musifa da bala'i. Allah ya kawo sauƙi. Kuma muna kira daga ƙarshe zuwa ga masu kuɗi da masu arziki. Mutanen Maiduguri suna cikin bala'i fa. Wallahi ana cikin matsalar yunwa da talauci. Kun san ko ba a faɗa ba kun sani. Muna da manyan masu kuɗi a arewa, mun ga da Dangote buwa, ina naka? Ku ji tsoron Allah, ku taimaka wa mutanen Maiduguri. Ba gwamnatin Borno ne kadai za ta yi wannan aikin ba. Ina eh Rano, ina su waye waye, eh? Duk manyan masu kuɗin nan, duk ku muke kira, kun san kanku. Dan girman Allah ku taimaka wa mutanen Maiduguri, suna mutuwa da yunwa, ana cikin musifa, ana cikin yanayi. Kun san duk abin da ya shafi harkan gwamnati akwai siyasa a ciki, amma in ku 'yan kasuwa ne, ana sa ran abin zai isa yadda ya kamata. Kuma ku bayar ta hanyar da zai isa, kar ku ba ma wasu munafukai su cinye. Dan Allah a taimaka wa mutanen Maiduguri, suna cikin wani yanayi. Ku taimaka, Allah zai taimake ku. Kuma ya kamata ƙungiyoyin addini su harhaɗa abin da za su harhaɗa, kaya ne, kuɗi ne, ku taimaka. Kuna ganin mutanen cikin wani yanayi, a taimaka a ciyar da bayan Allah. Ana ma zaune lafiya aka gare, bari an shiga wani yanayi. A aika mutanen Maiduguri abinci. Ina su manya-manyan masu kuɗi da muke da su, suna nan, irin na Kano Kano ɗin nan suna nan. Ku taimaka, Dangote yayi nashi. Ku taimaka a ceto bayan Allah daga cikin masifa da suka fada. Allah ka kuɓutar da su. Wanda ya ba da taimako, Allah ka mai da alkhairi.